Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shari'a tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijani da ke Ƙofar Mata a nan birnin Kano. Shiri ne dai da yake wayar da kan al'ummar musulmi don gani sun koma hanya madaidaiciya, wato Tafarkin Shari'a. A akram kallahu, yau din ma muna maka barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai, ina ansa. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duba ga yanayin Usman Hamza Usman sunana, bari mu tafi shirin cikin shirin gadan-gadan tare da malam.
To, jama'a, sallama karo na biyu, assalamu alaikum. Wato idan ba a manta ba, ina cikin yi mana bayani akan abubuwan da aka harhaɗa aka yi ɗariƙar Tijaniya. Shi yasa kullum su masu ɗariƙan suke cewa ba biɗa ba ce, domin duk abin da aka samo shi daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, wannan ba biɗa ba ne. Kuma mujarradin suna ba zai ɓata abu ba, ko idafa, ma'ana raba abu ga wani abu, ba zai canja masa asali ba. Yanzu misalin aka ce a ruwa, sai aka ce na zuma, ya ɓata zumuwar?
A.
To amma aka ce ruwan giya, ya gyara shi?
A ina.
To saboda haka kaga kenan in aka ce ɗariƙar Tijjaniya, a'a, ai bai kamata ita Tijjaniyar ta ɓata hanyar ba. Sai dai idan abin da ake yi a ciki shine baya da kyau. Magana nan ta fito? To saboda mai su suna duban cewa tariqu mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Duk abin da zaka daga a ɗariƙa sai a ce Allah ya ce, annabi ya ce, babu wani abu wajenta. In dai ba sunan ba, shi kuma suna ba zai ɓata abu ba. Maganar nan ta fito, Malam Usman?
Ta fito, Malam.
To saboda haka mun yi na yi mana tuni akan abubuwan da aka haɗa ɗariƙan nan aka yi su guda uku. Na farko istighfari, salati ga annabi, la ilaha illallah. Mun yi magana akan istighfari da la ilaha illallah, haka ne?
Na'am.
To la'alla abin da Malam Usman zaka ce, to ai akwai niyya. Ita niyya da ake, na yi niyyar wurdin safe, lazimin safe akan ɗariƙar Tijaniya. Wannan da zaka faɗa, ai ba na yi niyyar yin lazimin safe ga Shehu Tijani ba ne, ma fihi zikiru shekhi au zikiru gairihi. A'a, akan ɗariƙar Tijaniya, kamar misalin ka zo masallaci ne ka ce na yi niyyar sallar azahar koyi da liman. Liman kake wa sallah?
A'a.
Kaga ba liman kake wa sallah ba. To innamal a'malu bin niyyati, haka manzo Allah ya faɗa. Duk aikin da ɗan adam zai yi, wace niyya yayi? Kuma na faɗa, ina son wani darasi cewa 'yan ɗariƙar Tijaniya su salatin da suke wa annabi, hailala da suke yi, istighfari da suke yi da sunan ɗariƙa, suna yi ne dan Allah.
Sallallahu.
Alƙawari ne suka yi wa Allah, suka ga ya yi wallazina amanu aufu bil uqud, sun yi alƙawari za su rinka yi, suke yi. To saboda haka kuma la'allallaha zaka ce to akwai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi cewa wanda yake son a yi masa awo da babban ma'auni, to duk abinsa da zai yi ya cika da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala ayi halin, idan mutum ya bi wannan duka, ba wai muna ina faɗar abubuwan ɗariƙa ba ne gaba ɗaya, a'a, ɗan dai tattaɓawa ne. Tunda ni ba sanin ta na yi ba, akwai malamai waɗanda suka santa, gwargwadon iko dai ake ji, gwargwadon abin da aka ji daga malamai ake ɗan
Malam, rayuwa fa bi kai fa malam.
A'a, ka ga Malam Usman, bari mu ci gaba da Allah Yau abin da nake so za mu yi magana akai, za mu yi magana ne akan ɓangaren na uku na rukunan da aka haɗa aka yi ɗariƙa Tijjaniya.
abin da duniya ta sani ne, malam.
Ɓangaren ko shine salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar sauran ababen ne. Istighfari na kawo hujjarsa Alqur'ani da hadisi. La ilaha illallah na kawo hujjar ta Alqur'ani da hadisi. To salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah cewa yi inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya kuwa inda kuka ba da gaskiya da Allah, to Allah yana gayyatar ku ku yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Kuma ku yi masa sallama. Ku yi masa sallama. Ma'ana ku rinka cewa assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya habiballah, da dai sauran lafurfuzza. To malamai na tafsiri sun tafi akan cewa wannan salati manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi wa shi. Kuma wannan salati na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ake yin shi, akwai salati Ibrahimi wanda Maulana Shehu Ibrahim, in ka duba a Riyadu Tafsir, juzi'i na 5, shafi na 81, da ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Tafsirin
Qalu ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya manzan Allah, Assalamu alaika na'rifuhu, mun san yadda za mu yi maka sallama, mu ce assalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa kaifa salatu alaika, yaya salati a wajenka? A wannan fa ina karantawa ne a littafin Shehu Ibrahim, Riyadu Tafsir. Qala, sai ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin littafinsa. To a nan Malam Usman, abin da nake so, wannan shine salati Ibrahimi ko? Shehu Ibrahim shi ya kawo a tafsirinsa ko?
Na'am.
To abin da nake so mu fahimta a nan gurin shine ɗariƙa ta Tijjaniya su ne farko wajen riƙo da shari'a. Su ne farko wajen riƙo da shari'a. Su ne farko jagaba wajen koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma abin da nake so mu gane mu faɗaka da shi shine Allah tabaraka wa ta'ala yakan ba da dama ta auna tunani ko hankali a wajen da ya ga dama, sai masu dama wajen tunani su jefa tunaninsu ko fahimtarsu. Ko kuma da wata magana, da wata ibara, Allah yakan ba da damar saka tsinke a masaka tsinke ga waɗanda suke da tsinken. Maganar nan ta fito?
A ƙara dai bayani, malam.
A ƙara bayani. Idan baka manta ba, Sheikh Mutawalli Sha'arawi, Allah ya ƙara masa rahama,
Amin.
ya ce Allah yana sane yakan yi irin waɗannan ababen, inda yake cewa, na tuna mana karatun baya, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, zuwa ƙarshen aya. Ai ka tuna da karatun.
Wannan haka ne, malam, a karatun
Ya ce Allah yana sane ya bar wasu gurare ba tare da ya iyakance ba, wasu guraren kuma ya iyakance. Kamar wujuhakum ba a iyakance ba, saboda mai kowa ya san haddin fuska. Amma aidiyakum sai yayi shiru, sai ce ilal marafiqi, dan ba dan ilal marafiqi ba da wani sai ya hada da kafaɗa sai ya wanki, kuma ba yadda za ka yi da shi.
Sai ya
To irin wannan damar tana nan a cikin abubuwa na musulunci. A nan abin da nake so mai la'akari da shi, Malam Usman, idan mutum ya tara hankalinsa, ya bi kuma littattafai waɗanda suke masana ne akan sha'anin salati ga Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Malam Usman, abin da ba ma ganewa da yawan mu, kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi. Wannan duka yana magana ne akan cewa a roƙi Allah.
To kaga wannan aikin da Allah ya ce a roƙe shi, to fanni ne mai zaman kansa.
Roƙon Allah.
Akwai waɗanda suke professional ne, ma'ana mutakhassisai ne akan sanin roƙon Allah.
Masana.
Magana nan ta fito?
Na'am.
To salatin nan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai masana akan salatin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
An yi rubuce-rubuce da dama akan wannan ayata ya ayyuhal ladina sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am.
Akwai Sayyidi Yusufun Nabahani.
Na'am.
Yana da wani littafi da ya sa wa Sa'adatu Daraini.
Na'am.
Wannan Sa'adatu Daraini, idan ka duba abin da ya so mai yi, sai da ya yi research a cikin ya yi bincike a cikin littattafai na hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bincike. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda magana salati ga Annabi ta bi, sai da ya bi wajen, sai ya samu riwaya ɗaya ɗaya da lafazi mabambanci a kan salati Ibrahimi ɗin, sai da ya samu guda 40.
Na'am. Na'am.
Maganar nan ta fito?
A dai ƙara bayani.
A nan salati Ibrahimi shi ne za a yi wa Annabi salati da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma a ƙa'ida ta malamai na salati ga Annabi, babu wata siga wacce za a ce lalle ilalla sai ita ce za a yi wa Annabi salati da ita. Ene kowace irin siga za a yi wa Annabi salati da ita.
Na'am.
Magana ta fito?
Ta fito, malam.
Sai da Yusufun Nabahani shi ya sayi wannan binciken, sai ya samu ashe ba salati Ibrahimi kawai ba ne, kuma salati Ibrahimi ɗin nan difference alfazu ne. Lafulfuzan daban-daban ne, daban-daban ne lafulfuzan nasa.
Yanda ya zo.
Wanda ya zo. Na fata magana nan ta fito.
Na'am, malam.
To, banda wannan, sai bayan Allah suka lura da cewa ashe abin da ake buƙata a wajen salati ga Annabi, kawai a roƙi a yi wa Annabi salati.
Na'am. Na'am.
Har yanzu, Malam Usman, babu wanda ya san yadda Allah yake yi wa Annabi salati.
Na'am.
Dan ya ce yana yi.
Yana yi, ya faɗa.
Babu wanda ya san yadda yake yi. Malam Usman, salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san misalin sa?
A'a, malam, sai an faɗa.
Kamar misalin ma'aikata ce wacce duk mai ilimin zamani yake son ya aiki a cikinta.
Na'am.
Kamar misalin a ce ma'aikatar fetur ko ma'aikatar kuɗi, buga kuɗi. Ai ina san a nan ne suka fi albashi mai tsoka ko?
Eh, da bankin Najeriya ma, malam.
Yayi to kuma to ga ma inda kuɗi yake fitowa.
Eh, kuma fa haka ne, malam. Haka ne.
To wayannan da ka zo kai application, sai ka ce ina son a ɗauke ni ma'aikatan nan.
Na'am.
Ana duba application naka, sai aka ce sa hannu a boca ka karɓi kuɗi albashi.
Da kai wasiƙa.
Wasiƙa kai ta application ta nema.
Na'am.
Kana son a ɗauke ka. Sai aka ce sa hannu a boca ka ɗauki kuɗi, har ma ka zama ma'aikacin.
Ba ma maganan wai an ɗauke ka za a gaya maka ba.
A'a, sa hannu a boca ka karɓi kuɗi kawai. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kawai abin da za ka yi, ka ce Allah ina roƙonka iwa Annabi salati. Sai Allah ya ce to ku ba shi ladar salati 10. Me kai?
Salati.
Ba ka yi salati ba, ka dai roƙi Allah ya yi.
Eh, haka ne.
Allah ka yi salati ga Annabi Muhammadu sau ɗaya. Me kai?
Ka roƙi Allah ya.
Yawwa, to yanzu ka gano karatun.
Haka
Ka roƙi Allah ya yi salati ga Annabi, wannan roƙon da kai, sai Allah ya ce to ku ba shi ladar salati 10.
Na'am.
Wancan misalin bai zama daidai ba?
Yayi. Yayi, malam.
To salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Usman, wani guri ne muka shiga yanzu mai yalwa, sai dai abin da yake gwargwadon iko, gwargwadon lokaci, to shine za mu iya samun abin da za a iya.
Na'am. Na'am.
Wannan tsinkaye da hange da malamai suka yi akan salati ga manzo Allah sai ya nuna musu ashe salati ga Annabi wani abu ne wanda ake neman ka ci riba Da yin salati ga annabin ba wai a ci riba da kai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin ɗaya za roƙon ka yi ɗaya za ka yi, sai a ce to an baka ladar wanda ya yi haka sau 10. Allah ne kuma zai maka salatin.
Kuma dama an kai abu ninka maki.
Allah ne zai maka salatin. In ka ce kana roƙon a yi wa annabi salatin, sai Allah shi da kansa ya maka salati 10. Magana nan ta fito?
Ta fito mana.
To, wannan shi ne abin da su malamai masana salati ga annabi suka yi hange. Sai suka gano ashe salati ga annabi yana da ɓangarori guda uku muhimmai. Akwai ɓangare na huɗu ka iya haɗawa da shi a matsayin kammala lamarin da kuma ƙarawa lamarin armashi, amma ba lalle sai da shi ba. Duk salatin duniya da ka sani, Malam Usman, ka ɗauko ka haɗa shi da wannan ƙa'idar da zan faɗa. Na farko, rukuni a cikin salati ga annabi, Allahumma.
Haka ne.
Sai salli na biyu kenan, ala Muhammadin na uku kenan. To na hudun yana matsayin ƙawata abin da kammala abin da an so a ƙara da shi, shine me? Wa alihi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa iyyakum was-salatal batra. Qalu wa mas-salatul batra ya rasulullah? Qala an tusallu alayya wa lam tusallu ala ali. Manzo Allah ya ce a hirɗinku kar ku dinga yi man salati yankakke. Suka ce wanne ne yankakken salati? Annabi ya ce ku yi salati gare ni ba ku yi da alayena ba. Maganar ta fito?
Ta fito mana.
To saboda haka in ka ɗauki wannan magana ka haɗa ta da wannan abin da shi sai Yusuf Nabahani ya binciko ya gano cewa salati Ibrahimi ba kala ɗaya ba ne, kaloli ne da dama. Abin da ya sa Malam Usman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai kunya, mutum ne mai ƙasƙantar da kai, mutum ne wanda baya ɗaga wato matsayinsa da kansa. Ya san ya fi kowa daraja, amma yana jin kunyar ya ɗaga matsayinsa da kansa. Saboda haka da sahabbai suka zo suka ce da shi ya gaya musu ya zai yi salati, ai a wata ruwaya sai ya yi shiru. Sahabbai suka ce sai da muka ce da mun sani da ma ba mu yi wa annabi wannan tambaya ba, saboda yana tunanin me zai ce da su. Sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim bil alamin innaka Hamidun Majid. Abu ne wanda yake ya shafe shi, yana da kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in abu ya shafe shi yakan faɗa in ya zama irin wannan halin. Ai ka kamar wata rana sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun zauna suna muzakara, suna discussion, tantaunawa akan sha'anin abin da suka koya wajen annabi na darajojin annabawa.
tattaunawa,
Wannan ya ce kai, amma dai Annabi Adamu Allah ya tara girma a wajen nan, da ƙudurarsa Allah ya halice shi. Wani ya ce kai, Annabi Adamu ne abin mamaki ko Annabi Ibrahim Khalilullahi ne fa. Wani ya ce kai, ai ko kun manta ga Kalimullahi Annabi Musa. Wani ya ce kai, amma jama'a da mantuwa kuke, ga Ruhullahi. Sai annabi ya shigo cikinsu ya ce assalamu alaikum. Sai kuma duk aka yi shiru, sai aka tashi tsaye suka zauna. Ya ce na ji tantaunawar ku, abin da kuka faɗa akan Annabi Adamu haka yake, abin da kuka faɗa akan Annabi Ibrahim haka yake, abin da kuka faɗa akan Annabi Musa da Annabi Isa duk haka yake, amma ana sayyidu waladi Adamu wala fakhra. Ya ce amma duk ɗan da Annabi Adam ya haifa ni ne shugabansa, ba fa alfahari nake ba, kamawa ta in faɗa. Ya rinka bayani a kansa, ya rinka bayani a kansa, ya rinka, ai ka fahimta?
Na gane.
To abin da ya shafi salati ga annabi, abin da ya faru kenan a kansa.
To da bayan Allah suka gane wannan su ne rukunai na salati ga Annabi. In ka koma a wancan littafi na Sa'adatu Daraini na Sayyidi Yusuf Nabahani, ya kawo maka manya-manyan sahabbai waɗanda suka yi wa Annabi salati, suke wa Annabi salati, amma ba da salati Ibrahimi ba. Akwai salati na Sayyidi Ali, akwai salati na Sayyidi na Fatima, akwai salati na Sayyidi Abdullahi ibn Abbas. Ya kuma sake yin wani littafin Afdalus Salawat, akwai salati na Sayyidi Abu Huraira wanda yake wa manzan Allah, akwai salati na Sayyidi Abubakar. Wannan duk yana daɗa bayyana maka cewa salati Ibrahimi ba shi kaɗai ba ne za a yi wa Annabi salati da shi. Saboda me? Gashi shi kansa akwai lafurfuzza daban-daban har guda 40. Maganar nan ta fito?
Na'am malam.
To wannan da bayan Allah suka ga salatai na wa'annan sahabban na manzan Allah irin Sayyidi Jazuli mai Dala'ilul Khairat, Allah ya kara masa yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka da yayi wannan, yayi salatin nan ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi salatin nan ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yau babu mai buƙata a ce Dala'ilul Khairati, kowa ya san shi. Ai kaga ba salati ba ne Ibrahimi.
Haka ne.
Inda babu kafa, shari'a bata ba da dama wacce za a yi wani salati ba Ibrahimi ba, shi ba zai yi ba, domin babban malami ne, babban waliyi ne. Balantana ga wannan binciken da na faɗa a cikin Sa'adatu Dare na abin da ya faɗa. Salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Malam Usman, wani abu ne wanda yake da girman daraja. Saboda haka za ka ce malamai da dama, waliyai da dama sun shirya wa Annabi salati, ba wai sai salati Ibrahimi ba. A yau ɗin nan za ka iya shirya wa Annabi salati kuma ya zama salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya cika wa'annan rukunan guda uku. Al'usan, bara in kare maka bayani akan wa'annan. La'allallah magana nan bata shigo ba.
Na'am malam.
In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali, ka gama salati. Duk abin da ba wannan guda ukun ba ko huɗu, to sunansa ƙari, ƙarin bayani, ko ƙara kambamawa, ko ƙarawa abin armashi da sauransu. Kamar misali ka ce Allahumma ya zal jalali wal ikram, ya rafi as-samawati bi ghairi amadin, ya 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 ya. Me rukuninka na asali?
Ai kan ba mu Allah, suna Allah.
Ayya, Malam Usman, Allahumma shine abinka na asali.
Okay, na'am.
Allahumma shine point ɗinka na farko.
Na'am malam.
Ha?
Eh.
Allahumma shine point ɗinka.
Eh.
To ka zo ka ce salli, salli ɗin sai ka ce wa barik wa karrim wa sharrif wa azim wa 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 wa, duk wa'annan da ka faɗa, me point ɗinka?
Wa sallim.
Wa salli. Ha?
Na'am.
Amma gashi ka ƙara wa barik wa karrim wa azim wa sharrif wa wa wa, duk kayi wannan, amma point ɗinka dai Allahumma salli. Wa'annan duk menene? Ƙarin bayani ne.
Na'am.
Ala Muhammadin.
Na'am.
Sai ka ce annabiyyur rahma, sahibin shafa'a, awwal man ursil ila thaqalain, kaza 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 kaza. Me point ɗinka? Me nukuda da kake tafi da ita?
Allahumma.
A'a, ala Muhammadin.
Na'am.
Ala Muhammadin shine wanda kake tafe da shi. To shikenan, sai ka zo sai ka ce wa alihi al-athhar at-tayyibin al-murakkazin alwaye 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 alwaye, wa ashabihi wa waye wa waye wa waye wa waye wa azwaji wa waye wa, duk yana tafiya ne da wanne? Da wannan.
Na'am.
Maganar nan ta fito?
Ta fito mana, amma a ƙara maimaita dai.
A'a, ta ai ba da son Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Wannan duk salatin da zaka ɗauko a duniyan nan, wa'annan suna cikinsa. Ko me aka ƙara, to za ka ga cewa ƙara ƙawatawa ne, ƙara kambamawa ne. Maganar nan ta fito?
Ta fito mana.
To, akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mu gane cewa wato Salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake yin sa, sauran halitta suna yin sa. Domin cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Tunda kake ka taba jin Allah ya ce yana sallah azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i?
A ina. Tashi yake sa.
Allah ya ce yana yin azumi?
Ina.
Allah ya ce yana yin haji?
Ina.
Allah ya ce yana yin zakka? Duk abin da ka sani na ibada Allah bai ce yana yin sa ba, amma ya ce yana salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Haka ne.
Wannan yana nuna me? Yana nuna darajar salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma har ila yau wata daraja ta salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ba ya ayyuhan nasu ba, ba ya ayyuhal muslimuna ba, a'a, ya ayyuhal ladzina amanu, masu daraja ta biyu su ne ake neman su yi salati ga manzon Allah, saboda harka ce ta me? Ta waɗanda suke kusa da shiga cikin ihsani.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Albani ya rawaito shi a cikin wato Silsilatul Hadisi Sahiha, juz'i na 4, shafi na 43, yake cewa inna lillahi malakan a'tahu Allahu sam'al khala'iqi wa huwa qa'imun ala qabri idha mittu ila yawm al-qiyamah فليس أحد من أمتي يصلي علي صلاة إلا سماه باسمه واسم أبيه وقال يا محمد صلى عليك فلان كذا وكذا كذا كذا، ويصلي الرب على ذلك الرجل بكل واحدة عشرا. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah yana da wani mala'ika, ya ba mala'ikan jin dukkan halitta. Maganar ta fito?
Ta fito mana.
Ya ba wannan mala'ikan ji na dukkan halitta. Duk inda za ka yi muimi da bakinka, to a kunnensa kake yi.
Kowace halitta.
Kowace halitta, kowane wato ɗan adam ko aljani, don su ne waɗanda suke salati ga Annabi. Ya ce wannan wa huwa qa'imun ala qabri, yana zai tsaya a kabarina idza mittu, inna wafati, inna rasu, ila yawmil qiyama, kuma zai zauna a nan har zuwa ranar tashin kiyama, ba zai bar gurin ba. Falaisa ahadun min ummati yusalli salatan, ba wanda zai yi man salati, kowane irin salati ne. Kaga ya ce salatan.
Haka ne.
Kaga da ana nufin sai salati Ibrahimi, da sai a ce salla alayya salata. Sai ce salla alayya salatan ne, kowane irin salati da kowace siga aka yi min, to zai isan min da shi.
Haka ne.
Maganan ta fito?
Ta fito mala.
Illa samahu bismihi, face Allah ya faɗi sunan wani, sunan wanda ya salatin, ya ce wane ɗan wane ya yi maka salati. Qala ya Muhammad salla alaika fulanun kaza kaza, wane ya yi maka salati kaza kaza. To sai wa yusallin rabbu, sai Allah ya yi salati ala zalika rajuli, a bisa wannan mutumin, bi kulli wahidatin asharan, kowane salati ɗaya in yayi sai Allah ya masa me? Salati 10. Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Wa fi riwayatin man salla alayya asharan sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katifi ala babil janna. Wanda ya man salati ɗaya, Allah zai masa 10. A wata riwaya, wanda ya man salati 10 Allah zai masa 100. Wanda ya man salati 100 Allah zai masa 1000. Wanda ya man salati 1000 Allah zai yadda da shi ranar tashin kiyama, lokacin da zan shiga aljanna tare da shi za mu shiga. Kaga anan yana nuna yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne mai matuƙar lada. Amma shi abin da ya shafi lada da alkhairi kowane iri ne, sai wanda Allah ya nufa yana da rabon ya samu shine yake yi. Wanda Allah bai nufi bai da rabo ba, Allah ba zai ba shi dama yi ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shari'a tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake ilmantar da mu al'amuran da suka shafa addinin Musulunci.
Akwai Sayyidi Yusuf a Thauri, wani babban bawan Allah ne. Ya ce wata shekara ya je aikin haji. Da ya je aikin haji ɗin nan, sai ainihin wato ya ga wani mutum. Wannan mutum sai ya zamanto idan ya ɗaga ƙafarsa, to ba zai ɗora ta ba sai ya yi salati ga Annabi. Haka yake ɗawafin. Sai na zo na samu wannan mutum, sai na ce da shi, bawan Allah, yaya za ka dinga yin abin da yake ba haka ake yi ba? Yaya za ka dinga ainihin maimakon ka rinka tasbihi ko ka rinka kabarbari, amma za ka zo ka rinka ainihin salati ga Annabi? Kowace kafa in ka ɗaga sai ka yi salati ga Annabi za ka ɗora ta. Sai ce, malam, ka je ka yi harkar gabanka. Ya ce mutumin nan na bishi da ainihin wato godon ni fa ina son ya gaya man. Sai ce, to kai waye? Sai ce, sunana Sufyanu Thauri. Sai ce, to dan kai bako ne a zamaninka. Ma'ana wannan wani language ne ya yi masa. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in tafiya ta yi tafiya, wanda yake riƙe da addininsa, ya ce zai zama kamar bako.
Kamar ya, malam?
Zai zama kamar bako saboda za a ɗauke shi ba gidaje, tunda yana yin abin da Musulunci yake so a yi.
Malam, al'umma ce ta lalace haka?
Al'umma ce ta lalace. Ya ce tun da kai bako ne a zamaninka, zan gaya maka. Ya ce ni ɗinnan da kake gani na taho wannan aikin hajin da muke yi.
Yake gaya
Yake gaya Sufyanu Thauri. Ya ce babana ana tafiya sai ya samu rashin lafiya. Da ya samu rashin lafiya, jiki ya miƙe ya miƙe, abu sai ya ƙara taɓarɓarewa.
Subhanallah.
Bawan Allah nan jikinsa ya kunkumbura, cikinsa ya kumbura, abun gwanin ban tsoro.
Subhanallah.
Fuskarsa ta canja ta yi baki kirin, idanuwansa suka yi jajazir, abin da ya babu kyan gani. Hankalina ya tashi, na ce to yanzu ni wannan sha'ani, idan babana ya mutu a irin wannan hali na bakunci, da me zan ci ni kuwa? To abinka da mutumin da yake jinya, Hausa suna cewa wai bacci ɓarawo ne.
Haka.
Saboda ya tara bacci. Ya ce na yi wannan tunani sai bacci ya kwashe ni. Da bacci ya kwashe ni, sai na ga wani mutum mai kyakkyawar kama, ya sa sutura mai kyau, yana ƙanshi, sai ya tunkaro mu, yana tahowa, ina kallonsa yana tahowa har ya shigo ɗakin da babana yake. Sai ya ɗaga baban nan nawa, saboda da na ga wannan yanayin da ya shiga sai na mai da mayafi na rufe shi, abun ba kyan gani. Ya ce bawan Allah nan da ya shigo sai ya shafi cikin baban nan nawa, sai ya shafi fuskarsa. Shikenan sai suka dawo daidai, jikinsa ya dawo lafiya lau, fuskarsa ta dawo lafiya lau, ya koma wato cikin hayyacinsa. To ya juya zai tafi, sai na kama rigarsa na ce, bawan Allah, wane ne kai da ka zo ka taimaka wa babana a cikin wannan matsanancin hali? Manzo Allah ya ce, ba a shaida mu ba ne? Ya ce, ban shaida ka ba, bawan Allah. Ya ce, ni ne Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, ni ne Annabi Muhammadu. Ya ce, babanka yana saban Allah, Yana zalunta kansa da sabon Allah, shi yasa ya shiga cikin wannan mummunan halin, amma yana yawan salati gare mu, to ya nemi taimakonmu, shine muka zo muka taimaka masa. To ka duba irin yadda salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To shikenan sai yake ga Sufyan Sauri, ya ce to wannan da na gani sai na ga salati ga annabi babu abin da zan makalkale masa in ba shi ba. Shi yasa ka ga nake wannan takon nawa, in ba sallah zan yi ba, duk abin da zan yi to salati ga annabi zan dinga yi.
Na'am.
Yake gaya masa. Banda wannan, Malam Usman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallaitum alayya fa ahsinu alayya salata fa innakum tu'raduna bi asma'ikum wa asma'i aba'ikum wa ashairikum wa a'mamikum. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗe shi, abin nan Kanzul Ummal shi ya ruwaito shi, juz'i na 1 shafi na 497.
Na'am.
Manzo Allah yake cewa idan kuka yi man salati to ku kyautata salatin gare ni. Amma abin da ake magana, kada mutum ya rinka har hada haruffa. Ka san wani bi saboda sauri sai a rinka har hada haruffa saboda sauri. To ku rinka kyautata salatin gare ni, domin ku lokacin da kuke salati gare ni ana arralo man da sunayenku da sunayen iyayenku da sunayen dangin, wato ƙabilarku, da kuma sunayen ‘yan uwan babanku, a ‘yan uwan babanku.
Dangin baban.
Dangin babanku. A ce wane ne ɗan wane na ƙabila kaza, mai ‘yan uwan uba su wane, shi ne yake salati gare ka.
Na'am.
Kaga a nan wato abin ya kawo ma har ma iyayen mutum sun shiga a wannan fadar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai haske. To kamar yadda na faɗa, salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan mutum yayi ɗaya, idan mutum ya faɗa, idan mutum yayi ɗaya, to za a yi masa 10.
Na'am.
Idan mutum yayi 10 za a yi masa 1000.
Haka ne.
Idan mutum yayi 1000 ga abin da za a yi masa, to in yayi sama da haka to kuma Allah ne kaɗai san abin da za a yi masa.
Haka ne.
A nan akwai Saidi Ubayy bin Ka'ab.
Na'am. Makarancin Qur'ani.
Ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ina yawan salati gare ka.
Na'am.
To me zan sa maka a cikin salatin? Ya ce duk abin da ka sa. Ya ce in na sa maka kaza percentage kaza 10%, ya ce yayi, amma in kai sama da haka zai fi. 4% in kai haka zai fi, rabi in kai haka zai fi alheri gare ka. In na sa maka salati na dukkansa a wajenka, sai ce to dukkan abin da yake damunka duniya da lahira Allah zai isan maka.
Na'am.
Kaga a nan abin da ake nunawa, ana nuna yawan salati ga manzan Allah yana sa Allah ya shiga bukatan mutum ta duniya ma da ta lahira. To a nan ne Malam Usman na taɓa yin wata magana wacce a nan ne zan sake tunawa da tuna mana ita, cewa mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya alhamdulillah, wani zai zo ne kawai saboda imaninsa, wani ko fadalar ɗariƙar ma bai ji ba, shi dai abin da ake ne ya ga yayi masa yana so ya karɓa, ya zo ya karɓa.
Na'am.
Maganar nan ta fito?
Ta fito mana.
To da shi wannan da ma dukkan wani wanda yake ɗariƙa, in za ka yi lazumin safe, baka niyyar dafa'i ko jalabi ko wata buƙata, a'a, ka yi wannan ne kawai ga Allah, dan Allah, saboda Allah.
Na'am.
Saboda haka salatin me mutum yake da shi, me iba ya bawa annabi ragowa? Babu.
Haka.
Gaba ɗaya kai wa annabi salatin.
Ka gani gaba ɗaya ba?
Gaba ɗaya kai wa annabi salatin. To saboda haka kaga kenan ashe salati a nan za mu fahimci wani kayan lada ne wanda za ka iya baiwa wani ladar tasa.
Na musamman.
Kenan ashe za ka iya ka ce ka yi salati ga annabi, ko ka karanta wata siga ta salati ga annabi ka ce Allah ya kai ladar garan wane. Za ka iya wannan.
Na'am.
To, salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mun duba za mu ga kamar bayanin da na faɗa ɗazun cewa duk malamai waɗanda suka shirya wa a sahabbai waɗanda suka shirya wa annabi salati, wanda malamai daga baya suka zo suka bi sahunsu, ina fata wannan magana ta fito. Wanda mafi kusa wanda da an faɗa za a gane shine Imamul Jazuli, mai Dala'ilul Khairati. Imamu na Shafi'i yana da salati da yau manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Tabarani yana da sigar salati da yawa annabi. Saboda haka wancan bayanin idan mutum ya fahimce shi, Malam Usman, zai gane cewa yi wa manzo Allah sallallahu alaihi salati wa'ancan ababen ne guda uku. To daga nan za mu gane cewa sai qadiyat salatul fati. Salatul fati, mutane abin da ba sa ganewa a cikin salatul fati shine Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, da ba salatul fati yake yi ba, wasu salatai yake yi. Yana yin sa, yana yin wasu salatai, ya zo kuma ya samu salatul fati yake yi. Ya ce da ya taso daga Tilmisana zuwa Abu Samgun, sai ya ga wani salati, ya ga fadalar salatin a karanta shi kafa ɗaya za a samu lada wacce ta yi daidai da karanta Dala'ilul Khairati 70,000. Salati ɗaya ne in ka karanta shi, Allah zai baka lada wacce ta yi daidai da kan salatul Dala'ilul Khairati 70,000. Saboda haka Shehu Tijani sai ya bar salatul fati, sai ya kama wannan salatin. Wannan salati kuwa shine: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'dilu salamahum. Wannan shine salatin da Shehu Tijani ya bar salatul fati ya kama shi. Maganar nan tana fitowa?
Na'am mala.
To daga baya sai manzo Allah ya ce da sai Shehu Tijani ya ga manzo Allah, sai ya ce da shi in dai zai yi salati to ya kama salatul fati. To daga nan ne sai ya ce da shi, to manzo Allah, me ladar wannan salati da ka bani, salatul fati ɗin nan? Sai ce in ka karanta salatul fati ɗaya, Allah zai baka lada wacce ta kai ta'adilu min alqur'ani sitta marratin, za ta kai ladar wanda ya karanta alqur'ani sau shida. To a nan ne bayani yake da amfani. Yanzu kaga idan mutum ya ɗauki littattafan sufaye kamar majalla ne, kamar jarida ne, a nan me zai ce? Kawai ta'adilu min alqur'ani ta yi daidai da alqur'ani shida. Kaga kenan yan ɗariƙar Tijaniya sun ce salatul fati ya fi alqur'ani. Idan mutum zai saurara ya karanta abin kamar mai karanta jarida, ba kamar wanda ya karanta fannin ba, ya san language, ya san harshe na masu mai fannin ba. A nan abin da ake nufi, idan ka karanta ainihin wato salatul fati kafa ɗaya, wannan ya karanta ƙur'ani ya sauka shida, Allah zai baka lada wacce ta yi daidai da wannan. Kamar yaya? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: man qara al-qur'ana falahu bi kulli harfin ashru hasanatin. La aqulu alif lam mim harfun, bal alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Ba zan ce wanda ya karanta alkur'ani duk harafi ɗaya Allah zai bashi lada 10. Amma fa kada a yi zaton cewa alif lam mim harafi ɗaya ne. A'a, alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Kaga alif lam mim yana da lada nawa? 30. Tambayar da mutum zai wa kansa ya ba kansa ansa: haruffan alkur'ani adadin su nawa ne? Kaza ne. Kaga kenan abun an san ga adadinsa.
Haka ne?
Na'am.
To in kai times ɗin wannan da sau shida zai baka sau kaza kenan. Wannan magana ta fito?
Na'am.
To abin tambaya, mutum ne sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin
Na'am.
wa sallam. Wannan da kai wannan salatin, lada nawa aka ce za ka samu? Salati nawa za ka samu?
Salati 10 ko?
Salati 10. Wa zai maka salatin?
Allah ne zai.
Allah zai maka. To ka ɗauko a cikin 10 ɗin nan, ɗauko ɗaya, ka bar nawa? Ka bar tara. To ba ni kiyasin yawan ladan, ba ni kiyasin yawan ladan, Malam Usman, tunda ku ne yan boko, ku ne masu lissafi.
Ai, suna
Ba ni kiyasin yawan ladan.
Ai malam, suna da yawa.
To kaga da yawa, to ba ni kamar ya kiyasin yake?
Ai lissafin da sai an nutsu, malam.
Eh?
Sai an nutsu.
To a nan abin da nake so a auna, wannan na Allah ƙwaya ɗaya, ka bar ƙwaya tara. To duk ibadar halitta ba za ta kai yawan wannan salatin da Allah zai, tunda abu ne Allah yake, ba bawa ba ne yake. Abin da Allah ne zai yi, Allah ne kaɗai ya san ladarsa.
Na'am.
Magana ta fito?
Ta fito, malam.
To kaga daga nan idan aka ce sauka shida wacce ɗan adam zai yi, kowace ɗaya tana da 10. In aka ce an auna ta da ainihin wato salatin annabi, salatin Allah ɗaya, ba ta fita yawa ba?
A sosai ma kuwa.
Ba ta fita yawa ba?
Ta fi yawa ne.
To saboda haka a nan na biyu, daga baya manzo Allah ya gaya masa, ya ce ta yi khatama 600. Wannan abin da ake cewa ta'adilu, in kaji an ce ta'adilu, wani ma'auni ne shari'a take da shi a layi na fadala ta Ubangiji. An fahimta?
Na'am.
A layi na fadala ta Ubangiji. Wasu sai suke ɗauka wannan suke cewa to ai su 'yan ɗariƙar Tijaniya sun fifita Alƙur'ani akan Salatul Fatihi. Ta ina? Ai da haka ne, da sai su bar Alƙur'ani su kama Salatul Fatihi. Da haka ne, da in sun yi kabbarar sallah da Salatul Fatihi za su yi, ba za su yi da Alƙur'ani ba.
Na'am.
Da haka ne, da sai a ga suna soma koya wa 'ya'yan Salatul Fati kafin Alƙur'ani.
Na'am.
Da haka ne, ba za a samu mahaddatan Alƙur'ani a cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba. Balantana yanzu, falillahi alhamdu wa lahu shukuru.
Na'am.
Tahaddusan bi ni'matillahi, da za a yi ƙididdiga makaranta mahaddatan Alƙur'ani 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun ninka makaran mahaddata waɗanda ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba.
Na'am.
Maganar nan ta fito?
Ta fito, malam.
Da haka ne, da yadda ake faɗa sun darata Salatul Fati fiye da Alƙur'ani, da Shehu Tijjani bai ce lalle duk ɗan ɗariƙa ya karanta izu 2 ba kullum, muƙaddami kullum ya sauka. Da haka ne, da Maulana Shehu Ibrahim ba za mu ji a cikin tarihinsa kullum sai ya duk mako sai ya yi sauka biyu wata Alƙur'ani.
Haka ne.
To kaga ashe bai kamata kullum, kamar yadda nake faɗakar da mu ba, mutum in zai magana akan fannin da bai sani ba ya yi maganar da ka. Domin in za ka yi magana da ka kawai dan ka san Arabiya, to kuskuren da za ka yi a ciki ya fi daidai yawa.
Na'am.
To Malam Usman, shi Salatul Fati, wato duk salatin da ka sani a cikin da ake yi wa Allah, wato salati ne wanda yake da wata daraja wacce wata ibada ba ta da wannan darajar.
Na'am.
Yanzu misalin akwai sallar da za ka yi ka ce na yi niyyar wannan sallan ta yi daidai da sallah raka'a 1000? Akwai azumin da za ka yi ka ce na yi niyyar wannan azumin ya yi daidai da azumin wata 1000?
A'a.
Akwai hajjin da za ka yi ka ce na yi niyyar wannan hajjin ta yi daidai da hajjin shekara kaza?
Ina.
Shekara 1000?
Ina.
To kaga wannan ba za ta yiwu ba. Amma a ɓangaren salati ga annabi, da yake abu ne da ya fito daga fadar tsantsagwarar rahama ta Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ake son a ƙaru da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama in ka ce Allah ka yi salati ga annabi, to sai inda kai ka tsaya, tunda ba kai za ka yi ba, application ne.
Na'am.
Sai ka ce Allah na roƙe ka ka yi salati ga annabi sau 10, abinda za a ɗauka ba ka yi salati ga annabi 10.
In ka ce Allah na Allah ka yi salati ga Annabi sau 100, abinda za a ɗauka ka yi salati ga Annabi sau 100. Allah ka yi salati ga Annabi sau 1000, abinda za a ɗauka ka yi salati ga Annabi sau 1000. Allah ka yi salati ga Annabi adadin tsakon kwanin duniya, abinda ake ɗauka ka yi salati ga Annabi adadin tsakon kwanin duniya. Allah ka yi salati ga Annabi adadin rayayyu a duniya, ɗauka za a yi kayi adadin rayayyu a duniya. Allah ka yi salati ga Annabi adadin rayayyu da matattu, abinda za a ɗauka kayi kenan. Amma a lafazi ɗaya roƙo ne kuma sunansa kayi, kuma ga adadin abin da za a yi maka. A cikin ibada akwai wanda akwai abin da ya kai haka?
Gaskiya ina mala lokaci fai.
To Mal Usman, gashi tafiyar ta gangaro, kuma gashi an shigo wajen Salatul Fati, ga lokaci ya ƙure mana. To da wannan ne nake cewa yan uwa masu sauraro, sai gobe in Allah ya kai mu, da izinin Ubangiji da kuma taimakonsa, za mu ci gaba daga inda muka ɗora. Nake roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yayi mana wannan musiba ta coronavirus. Allah Ubangiji, wannan jarrabawa da ya mana, Allah ya sa mu ci jarrabawa. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah Ubangiji ya shirya mana 'ya'yanmu. Allah ya kintsa mana 'ya'yanmu. Allah biye da su tafarki madaidaici, sawa'un 'ya'ya ne na tsatso ko kuma 'ya'ya ne na amana. Allah ya shirye su, Allah ya zama gatansu. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shahananmu da sauran 'yan uwan musulmi. Da wannan ne ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Madadin shi kan shi Malam Muhammad Nasir Adam, sai kuma mashirin shirin wato Ahmad Tijjani, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.